An halicci sammai da ƙasai da duk abin da ke cikinta cikin kwanaki 6, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana a cikin wasu surori Alkur'ani mai girma. Wannan ranakun shidan su ne Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis da kuma Juma'a. To sai dai malamai da dama har yanzu ba su kai ga gano kwana 6 da aka ambata mai awa 24 ne ko kuma a'a mai awanni shekara 100 ne. Duk da idan Allah ya nufin yin abu, cewa yake ya kasance sai ya kasance, kun fayakun. Dare baya farawa sai rana ta faɗi, duhu ya fara shiga. Wanda addinin Musulunci dare yana fara shiga ne kafin rana, wanda hakan shi yake tabbatar da cewa akan fara dare na wannan ranar tun kafin yininta ya shigo. Allah Subhanahu wata'ala ya bayyana cewa an sanya dare ya zama hutu a gare ku, rana kuma ya zama lokaci ne na gudanar da aikace-aikacen ku. Wanda hakan ke nufin da zaran dare ya shiga, duk wani abin da mutum yake ya tsaya cak ya huta. Da zaran alfijir ya fara ketowa ko rana ta fara fitowa, sai ya ci gaba da harkokin shi. Hutu da bacci a wajen ɗan adam yana da matuƙar muhimmanci, kamar yadda masana kiwon lafiya suka sha bayyanawa a mabambantan lokuta. Ko wayar hannunka da kake amfani da shi kake kallon wannan bidiyon, muddin ka jima kana amfani da shi ba tare da ka bar wayar ta huta ba, take za ka fara ganin tana tirje maka. To haka shi ma ɗan adam ana buƙatar ya huta da daddare, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani mai girma a Suratul Nur aya ta 44. Yaushe Sadiqa Umar Mai Malari ke muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da ni a koda yaushe.